Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Ali Nuhu ya yi magana kan haɗuwar Garzali Miko da Purple Speedy. Shugaban hukumar fina-finan Najeriya kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finan Kannywood ya yaba wa Naziru Dan Hajira wanda ya jagoranci Garzali Miko ya haɗu da Purple Speedy, inda ya bayyana shi a matsayin aboki na gaskiya. Purple Speedy fitacciyar jarumar TikTok ne wacce tana da mabiya sama da miliyan 18 kuma ita ce mafi yawan mabiya a Najeriya. Jaruman TikTok ɗin ta gayyaci Garzali Miko saboda waƙarsa mai sona wadda yake trending yanzu a shafukan sada zumunta, musamman TikTok da sauransu. Ali Nuhu ya sanya hoton bidiyon rawar Purple Speedy da Garzali Miko tare da rubuta cewa mai waƙa Garzali Miko daga ƙarshe ya haɗu da Purple Speedy. Ali Nuhu ya sake bayyana fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood Naziru Dan Hajiya a matsayin aboki na gaskiya. A saƙon da Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ya ce, "The owner of the song Garzali Miko finally meet Purple Speedy. Naziru Dan Hajiya, you are true friend." Garzali Miko ya amsa da cewa, "Thank you, my papa." To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.